An tabbatar da mutuwar ɗan Davido, Rahama Sadau ta sha caccaka akan yi masa ta'aziyya. To yanzu dai jita-jita ta ƙare akan mutuwar Ifeanyi, ɗa ga fitaccen mawaƙin Turanci da ke kudancin Najeriya, wato Davido. Tun dai bayan abin da ya faru akan wannan yaro ɗan Davido na ruwan linƙaya da ya shiga, wato swimming pool, wanda daga nan ne lamarin ya fara, inda aka yi sauri aka garzaya da shi asibiti domin a ceto rayuwarsa. To tun da farko dai shafukan sadarwa suka fara wallafa labarin cewa yaron ya rasu, inda wasu kuma suke cewa a'a bai rasu ba, yana dai asibiti a ƙarƙashin kulawar likitoci. To ganin dai yadda hankulan mutane suka rabu akan zancen mutuwar yaron, shi ne sa har wasu ma suka fara turawa Davido ɗin saƙon ta'aziyya, inda wasu suke zuwa ƙafa da ƙafa har garin Legas inda Davido ɗin yake, wasu kuma suke wallafa saƙon ta'aziyyar tasu akan shafukansu na sadarwa. To a irin haka ne dai ita ma jaruma Rahama Sadau ta wallafa nata saƙon ta'aziyyar akan shafukanta zuwa ga Davido ɗin, sai dai wasu daga cikin masu bibiyar shafin na Rahama sun caccake ta akan saƙon ta'aziyyar da ta wallafa. Inda su a ganin su Rahaman ba ta da wata alaƙa da wannan mutuwa, shi yasa suke ganin ta'aziyyar da ta yi a matsayin kalan dangi ko kuma shishshigi da ƙwala kai a faranti. Sai dai abubuwan da mutane suka faɗa akan wallafar da Rahaman ta yi ya yi matuƙar fusata ta, inda ta dawo musu da zazzafan martani cewa magen gidanta ma ta fi su amfani. To za dai mu iya cewa idan da sabo an saba, wato ba tun yau aka fara caccakar Rahama a kafafen sadarwa ba, a sakamakon wasu ra'ayoyinta da wasu abubuwan da take wallafawa. Jarumar dai ta saba yin wallafa iri-iri waɗanda ke hasala mabiyanta, har su dinga zaginta suna cin zarafinta da maganganu iri-iri na ɓatanci da kuma wulaƙanci. Akwai waɗanda kan kira ta da mara kishin addini, musamman ganin yadda take cuɗanya da mawaƙa da jaruman kudancin Najeriya. To a wannan karin dai jarumar wallafa ce ta yi, inda ta yi wa mawaƙi Davido ta'aziyar mutuwar ɗansa Ifeanyi. Duk da dai wasu suna ganin ba matsala ba ne don musulma ta yi wa Kirista gaisuwar ta'aziyya, sai dai mutane suna ganin akwai waɗanda da dama suka rasa 'yan uwansu. Akwai jaruman Kannywood kamar su Nura Mustapha Waye da Kafa Gwamna na kwana 90 da suka rasu kwanan nan, kuma bata yi wallafa ta yi ta'aziyya ba. Amma sai kuma gashi mawaƙi na kudu ya rasa ɗansa, ta fito duniya tana taya shi takaici. A cikin dai wallafar da Rahaman ta yi, cewa ta yi: "Zuciyata ta karye, ina yi wa Davido da Chioma ta'aziyyar rasa ɗansu da suka yi, Ubangiji ya yafe mana." Ga kuma hoton wallafar, kamar yadda muka ɗauko daga kan shafin nata. Bayan ganin idanu sun dawo kanta inda ake ta caccakarta, sai ta ƙara da cewa dabbobi sun cika mata ɓangaren tsokaci, wasunsu ma magenta ta fi su. To a nan ne fa ta fara shan zagi kala-kala daga mutane daban-daban. To yanzu dai ƙwararrun likitoci sun gudanar da binciken gawa, wato wanda ake yi idan ana kokwanto akan mutuwar mutum, inda wannan binciken gawa ya tabbatar da cewa Ifeanyi ya rasu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Legas ta ce binciken gawar Ifeanyi Adeleke, ɗan mawaƙin nan Davido da amaryarsa Chioma Rowland, ya bayyana cewa yaron ya mutu ne a ruwa. Jaridar Punch ta rawaito cewa jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, wato Benjamin Hundeyin, shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Tun a baya aka bayyana cewa akwai yiwuwar 'yan sanda su gudanar da bincike don gano ko Ifeanyi ya mutu ne a sakamakon nutsewa a cikin wani ruwa da ke gidan mahaifinsa da ke unguwar Banana Island a jihar Legas. Wata majiya mai tushe wadda ta tabbatar da faruwar lamarin ta ce yana cikin ɓangaren ayyukan 'yan sanda su gudanar da binciken gawa a irin wannan yanayi. Ta kuma ƙara da cewa idan iyalan mamaci ba su amince da yin gwajin ba, to sai 'yan sandan su haƙura.
Gaskiya wallahi tallahi ku dai ba ku da mutunci mutanen nan. Yanzu kirikiri tsakanin da Allah mutumin nan yana yin waƙa yana nishaɗantar da ku, a ce kamar ɗansa ya mutu, a samu ko mutum biyar ne da za mu wakilta mu ɗau kafa mu tafi Lekin nan mu je mu yi masa gaisuwa, amma kirikiri ku kuka ja baki kuka shiru. Nawa ne gaba ɗaya zuwa Lekin? A je a samu Daga nan mun je Lagos, daga Lagos zuwa gaba ɗaya nawa ne an kashe a je a dubo don Allah don Annabi, amma kowa ya ja bakin sa ya shiru. Ɗa kamar wannan yanzu kuma sabga duk ta celebrity, don Allah don Annabi, duk yana ganin mu fa, duk muna wawwalga ya neman liking comment ɗin nan duk yana yi. Waƙa nan in za ta fito duk sai ya kira mu ya ba mu mun faɗa ɗora masa a wannan kuma, amma a ce wai ba za mu je mu yi masa gaiso, wannan ba mutunci ba ne ba. Gaskiya ba kima. Murja, mu zo mu ɗau ƙafa mu tafi wannan Lekki mu je mu yi wa bawan Allah nan gaisuwa. Hawa dan Allah, kamar Davido dai wannan ai ba gaskiya ba a yi mai kirki ba.